A yau muna rayuwa a wata duniya da abubuwa suka sarƙafe da juna ta yadda ba za a iya raba su ba. Tattalin arziki ya ƙulla alaƙa ta kud da kud da abin da ke faruwa a fagen siyasa. Haka ma tsarin fasaha yana da gagarumar nasaba da harkokin soji. Tsawon shekaru da dama da suka gabata, fasahar sojin Amurka da Isra'ila sun kasance a matsayin wani asiri wanda aka tsare da ƙarfin wuta, kuma dukkanmu mun san da wannan gaskiyar. Amma sai dai mai zai faru idan waɗannan katangu na ƙarfe suka rushe? Me zai faru idan wannan wuta ta mutu? Sannan mai zai biyo baya idan aka ce wannan rikitacciyar fasahar ta zamani tare da dukkan asirinta sun faɗa hannun 'yan adawar Amurka da Isra'ila, wato Iran? Amma bari mu shiga ainihin wannan mummunan farmaki wanda a yanzu haka yake hana ƙasashen yamma bacci. Rundunar tsaron juyin juya hali ta Iran, wato IRGC, ta jefa wani gagarumin bom, wanda wannan ba wai bom ɗin da ke fashewa ba ne, sai dai wata sanarwa ce mai girman gaske a hukumance wanda ta zo kamar wata aradu mai ƙarfi ga ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon. Sun sanar da cewa daga farkon wannan yaƙi zuwa yanzu sun samu nasarar ƙwato sama da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, wato drones, guda 60 na Amurka da kuma Isra'ila. Wanda wannan gagarumin al'amari yawanci ya faru ne a lardin Hormozgan da ke kudancin ƙasar. Amma sai dai alƙaluman ba su tsaya a nan ba. A cikin waɗannan makamai da aka harbo akwai manyan makamai masu linzami na Amurka sama da guda 15. Kuma mafi muni ga Amurka ma shine akwai wasu sabbin ƙiran makaman Amurka waɗanda suka faɗa hannun dakarun Iran a yanda suke ba tare da sun lalace ba. Sai dai tambaya shine, me Iran za ta yi da wannan ganima? Iran ta sanar da cewa kai tsaye ta tura da waɗannan makamai zuwa ga rassa na musamman na masu bincike da kuma injiniyoyi na ƙasar, wanda manufar a fili take kuma guda ɗaya ce. Ana so a yi musu abin da aka fi sani a kimiyyance da reverse engineering, wato wargaza su don fahimtar fasahar yadda aka kera su. Iraniyawa suna son yin nazari mai zurfi akan fasahar waɗannan makamai don amfana da su matuka da gaske. Rundunar tsaron ƙasar ta fitar da jerin sunayen makaman da ta ƙwace waɗanda ke tayar da hankali matuka a halin yanzu, wanda waɗannan makamai sun haɗa da bama-bamai masu fasa kankare, wato bunker busters, da kuma makamai masu linzami masu cin dogon zango, cruise missile, sannan da jirage marasa matuka irin su Harop, tsarin Lucas da kuma shahararrun jiragen nan MQ-9. Sai dai kafin mu wuce, bari mu ɗan tsaya akan babbar ganimar da Iran ta samu a wannan yaƙi, wacce a yanzu haka take kan aikin wargaza ta, wato wannan gagarumin bam ɗin da Amurka take amfani da shi wajen fasa kankare, wanda ake ce masa GBU 57, wanda zuwa yanzu a cewar ƙasar Iran ɗin an riga an mika wannan bom ɗin ga hukumomin da suka dace da nufin fahimtar rikitaccen tsarin da ke cikinsa ko kuma don ƙera irinsa a cikin gida. Domin fahimtar girman wannan asara da Amurka suka tafka, ga wasu bayanai masu ban mamaki game da wannan bom ɗin. Wannan shine ainihin bom ɗin da Amurka ta yi amfani da shi wajen kai hari a tashar nukiliyar Iran, wato Fordo. Nauyin wannan mummunan bom ɗin ya kai kusan kilo 13,000, kuma zai iya ɗaukar sama da gram 900 na abubuwan fashewa. Sannan wannan bom ɗin yana da gagarumin ƙarfin kutsa kai har zuwa mita 60 a ƙarƙashin ƙasa kafin ya fashe. Sai dai wannan ƙaton dodo na ƙarfe yanzu haka yana kwance a warwatse a kan teburin 'yan ƙasar Iran. Ta fuskar kariya da kuma kai hari a duk wata fafatawa da za a yi a nan gaba, wannan lamari zai bai wa 'yan Iran wata taska mai ƙimar gaske wajen bayanan sirri da kuma na fasaha. A halin yanzu 'yan Iran suna yin nazari kan wannan bom ɗin mai suna GBU-57, wanda masana harkokin soja suka tabbatar da cewa ɗaya daga cikin muhimman sassa na wannan bom ɗin shine nau'in ƙarfen da ake amfani da shi wajen ƙera fatarsa ta waje, wanda wannan ƙarfen ne ya ba shi damar kutsawa cikin kankare ko kuma ratsa dutse mai taurin gaske. Wanda wannan fasaha da take hannun Iran a yanzu haka za ta ba ta damar ci gaba daga inda wasu suka tsaya. Ba wai fatar wajen kaɗai ba, lamarin ya shafi har da na'urorin da ke tada bom ɗin masu matuƙar ƙwaƙwalwar gaske. Wanda waɗannan na'urori suna ɗaya daga cikin sassa masu matuƙar muhimmanci a cikin bama-bamai da makamai masu linzami, musamman yadda suke jinkirta lokacin fashewa a yayin da makamin ke kutsa kai cikin dutse.
Sannan lamarin bai tsaya akan bama-bamai kawai ba, akwai batun makamai masu linzami wanda Amurka sam ba ta fitar da su ko sayarwa, ko da a ce ga makusantan ƙawayenta ne. A nan muna magana ne game da makamai masu linzami irin su AGM 158. Waɗannan miyagun makamai suna da fasahar ɓuya ta yadda na'urar rada ba ta iya ganin su. Samun waɗannan makamai guda-guda ba tare da sun fashe ba zai ba wa Iran damar samun babbar fasaha wacce babu ita a mafi yawan ƙasashen duniya. Wanda a yanzu haka Iraniyawa za su yi nazarin abubuwan da aka ƙera makamin da su, irin su fenti na musamman wanda ke tsotse hasken rada da kuma hana na'urorin hangen nesa gano shi, game da wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci na daban wanda za su ba wa Iran damar samun ƙirar makamin da zai iya wargaza duk abin da suka nufa, ko kuma ta yi ƙoƙarin ƙera irin waɗannan a nan gaba. Sai dai masu sauraro, zuwa yanzu mun iso ga babbar taskar nan ta Isra'ila. Rundunar tsaron juyin juya hali ta Iran ta sanar da ƙwace Hormuz. Ba ina nufin mashigin ruwan Hormuz ba, ina nufin jirgi mara matuki na Hermes 900. Wannan jirgi shine abin alfaharin masana'antar Isra'ila, amma sai dai wannan jirgi a yanzu haka ya faɗa hannun dakarun sojojin Iran cikin kyakkyawan yanayi, ɗauke da makamai da harsashai kafin ya aiwatar da harinsa a rana ta 2 ko ta 3 ga watan Maris. Wanda a cewar sojojin Iran ɗin, rassan fannin fasahar lantarki su ne suka samu nasarar sako da jirgin da makaman da yake ɗauke da su baki ɗaya, wanda hakan ya sa 'yan Iran a yanzu suka mallaki Hormuz guda biyu, mashigin ruwan Hormuz da kuma wannan taska mai tsadar gaske. Sai dai tambaya shine, me ke cikin wannan taska? Akwai rikitattun na'urorin lantarki, tsare-tsare na manhaja ta zamani, na'urorin hangen nesa wato sensors masu inganci, kyamarori masu ɗaukar hoto daki-daki da kuma ingantattun na'urorin rada. Amma sai dai a yanzu tabbas wannan fasaha ta zama ganima a hannun sojojin Iran. A yanzu haka an kwankwance ta a rumbunan ajiya na rundunar tsaron juyin juya hali ta Iran. Wasu za su iya yin tambaya, shin ko Iran za ta iya amfana da gaske ta fuskar kere-kere da waɗannan makamai? Masu sauraro, magana ta gaskiya shine Amurka tana da masana'antu na gaban goshi wanda ba za a iya kwatanta su ko kusa ba da abin da Iran take kerawa. Amma sai dai masana harkokin sojin Iran sun ki amincewa ko kaɗan a wa Iran kallon raini. Iran ta samu damar tsayawa kyam na kwanaki 12 cikin hare-haren Amurka da kuma Isra'ila, sannan da kwanaki 40 a gaban manya kuma mafi haɗarin makaman da Amurka da Isra'ila suka mallaka. Wanda a gaskiya ko a nan ya kamata a jinjina wa injiniyoyin Iran. Amma sai dai yana da kyau mu fahimci cewa fasahar wargaza abubuwa wato reverse engineering baya nufin za a iya kwaikwayon komai 100%. Abu mafiya wahalar kwaikwayo a ciki shine irin su na'urorin chips da kuma injinan makaman, sannan da wasu na'urorin sarrafawa wanda za su zama abu mai matuƙar wahalar gaske a iya kera irinsu. Amma sai dai abu mafi muhimmanci shine Iran tana da bankin bayanai a fannin tsare-tsare da kera abubuwa daga waɗannan makamai na Amurka, wanda wannan shine asalin asara mafi girma ga Washington. Iran a yanzu tana da tsarin masana'antun Amurka, sannan tana da masana da injiniyoyi wanda za su iya tattara bayanai da yin bincike akan waɗannan sirrika na masana'antun. Kuma abin da ya fi tayar da hankali shine Iran ƙawa ce kuma abokiyar Rasha da China ce. Idan har akwai damar samun taimako daga ƙwararrun Rasha da kuma China, to Iran za ta fi kusa matuka da samun nasarar ƙera irin waɗannan makaman. Wanda hakan ke nufin idan har Iran bata iya ta gano dukkanin fasaha da kuma bayanai da ke cikin waɗannan makamai ba, to China da Rasha za su yi gaggawar kutsa kai domin ganin sun gano asirin da ke cikin wannan fasaha. China tana da matuƙar sha'awar samun bayanan sirri domin yin amfani da su a duk wani rikici na gaba. Kuma masana ba sa tunanin cewa Iran za ta kirba waɗannan bayanai ga Rasha da kuma China don ƙoƙarin haɓaka fasaharta. Wanda waɗannan bayanai duka sun fito ne a cikin wani rahoto da gidan IBT Times na Burtaniya suka fitar, wanda suke samun bayanai daga tsofaffin masu sharhi da kuma hukumomin leƙen asiri na Amurka wato CIA. Wanda masu sharhin sun tabbatar da cewa akwai fargaba ta gaske cewa Iran za ta iya nasarar kwaikwayon fasahar sojojin Amurka da Isra'ila, inda suka yi kashedin yiwuwar Iran ta samu tallafin fasaha daga Rasha da kuma China.
don fassara tsarin sarrafa makamai, na'urorin toshe hanyoyin sadarwa wato jamming, da kuma fasahohin ɓuya na makamai. Wanda ko a baya Amurka ta taɓa tada hargitsi sosai a lokacin da Turkiya ta karɓi tsarin makamai masu linzami na S-400 na Rasha. A lokacin Amurka tana fargabar cewa wannan tsarin na Rasha zai iya fahimtar asirin jiragen yaƙi na F-35 waɗanda Turkiya ma take da su. Da fargabarsu a nan ita ce idan har makamai guda biyu suka ci karo da juna, hakan zai iya zama barazana mai girma ga masana'antar ƙera jiragen sama ta Amurka baki ɗaya. Wannan fargaba na sake maimaituwa. Sannan don jaddada girman wannan tsoro, ya isa mu tuna muku cewa 'yan makonnin da suka gabata, sojojin Amurka sun gwammace su lalata jiragensu guda biyu domin kada waɗannan jiragen su faɗa hannun jami'an tsaron Iran. A halin yanzu ƙarfin da Iran ke da shi ya wuce na shekaru 10 da suka gabata, kuma tare da waɗannan sabbin bayanai da fasaha da aka samu a kwanan nan, ƙarfinta zai ƙara ninkawa nesa ba kusa ba. Amma sai dai tabbas aikin zai ɗauki lokaci matuƙa da gaske. A yanzu ba zai yiwu a ce Iran za ta iya ƙera bomb ɗin GBU 57 ba, amma a tsakanin shekaru 2 zuwa 5 masu zuwa za a ga abubuwan ban mamaki masu tayar da hankali a cikin ƙarfin tsaron Iran. Tun a makon farko na yaƙin, Amurka ta ce sun riga sun lalata kashi 90 na ƙarfin Iran. Sannan a yaƙin kwanaki 12 na watan Yunin da ya gabata, Amurka ta sanar da cewa ta riga ta murƙushe nukiliyar Iran baki ɗaya. Sai dai gaskiya a koda yaushe tana fitowa a ƙarshen labari ne. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.